Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai ku murya ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku. Nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abinda Ka Shuka kashi na 51. Ɗauke idon sai daga kan system ɗin ya maida, ɗauke idon sai daga kanta ya maida akan system ɗinsa. Ba haka ya so ji daga gare ta ba. Girgiza kai yayi alamar a'a. Kalar tausayi na masa sosai, domin har ga Allah ina son zuwa. Na ce, "Please yaya, ka je da ni." Ya ce, "Za ki je, amma ba gobe ba." Kamar zan yi kuka na ce, "Ni dai gobe don Allah." Shiru ya mata, dama ya san in dai ya ce mata za shi Kano sai ta ce za ta bisa. Kashe laptop ɗin ya ture ta gefe, kawar da zancen tafiyar yayi da faɗin, "Daddy yana gaishe ki." Na ce, "Ina amsawa. Waya kuka yi?" Daga mini kai yayi alamar i. "Ka kira mini shi, ni ma mu gaisa, tunda na zo garin nan ba mu taɓa waya ba. Dare ya yi yanzu, ki bari idan na je gobe zan haɗa ku a waya." Shagwaɓe fuska ne sosai na ce, "Don Allah ka tafi da ni yaya. Na yi missing Kano sosai Allah." Kwanciya ya jawo ni jikinsa yana shafa baya na ce, "Ammi ta ce mini za a yi bikin friend ɗinki a month ɗin nan. Ki bari time ɗin sai ki je." Cikin shagwaba na ce, "Ni dai zan bi ka goben." Ya ce, "Sai dai ki zaɓi ɗaya. Idan kika bi ni gobe, ba za ki bi ni ba, kin yarda?" Shiru na yi, na fara ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Mai da ni ya sa hannun shi duka biyun ya zagaye bayana. Mutsu-mutsu ta fara yi a jikin nasa, ta saki kukan zallar taɓara, kukan da babu ko ɗigon hawaye bakinsa. Bakinsa ya kai setin kunnenta ya fara hura mata iska yana shafa ƙananan kitson kanta. Limshe ido na ne ina ƙara cusa kaina cikin ƙirjinsa ina shaƙar daddaɗan ƙamshinsa. Bacci mai daɗi ne ya yi awon gaba da Maryam cikin ƙanƙanin lokaci. Ajiyar zuciya sauke jin saukan numfashinta, alamun bacci take. A hankali ya lallaɓa ya janye ta daga jikinsa ya kwantar da ita a gefensa. Filo ya sa mata tare da gyara mata kwanciya, ya tofe ta da addu'o'i, tashi ya yi zaune yana jin kamar kar ya matsa daga kusa da ita. Fuskarta ya ƙurawa ido cikin wani irin yanayi kamar mai son gano wani abu a fuskar. A wani ɓangaren kuma sosai ta masa kyau yadda take yin baccin. Zara-zaran gashin idanunta sun kwanta har ƙasan idonta, abin sha'awa. Bakinta ya kalla ya murmushi, ta ɗan turo shi gaba kamar ko da yaushe idan tana bacci. Ɗan yatsansa ya sa a hankali ya shafi pink lips ɗinta cikin shauƙi kamar ya zuga ta, ta ƙara turo lips ɗin gaba. Hakan da ta yi ba ƙaramin kyau ta ƙara masa ba, yana son ya ganta cikin yanayin shagwaɓa. Shi yasa sometimes yana sane yake taɓo ta, amma baya son kukanta ko kaɗan. Wayarsa da ke gefensa ya sa hannu ya ɗauko, kunnawa ya shiga kyamara ya fara ɗaukar face ɗinta a hoto. Kala uku ya mata pic ɗin kuma ta yi kyau sosai a hoton. Murmushi ya ya ajiye wayar, blanket ya sa ya lulluɓe ta, sannan ya sauka daga kan gadon. Toilet ya fara shiga yi wanka. Bayan ya shirya cikin fararen kayan bacci masu taushi ya fita zuwa falo. Kicin ya shiga ya haɗa kofi ya sha. Light ɗin falon da ɗakin Maryam da na kicin ɗin ya kashe ya koma ɗakinsa. Sai da ya ƙara duba wani abu a laptop ɗinsa sannan ya kashe musu light ɗin ɗakin ya hau gadon ya kwanta shi ma. Janyo ta yayi a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Sosai yake cikin buƙatuwa da ita, amma wani tausayinta yake ji don shi kallon yarinya ƙarama yake wa Maryam. A ganinsa idan ya fiye takura mata kamar da matsala. Limshe idon sai kawai ya ƙara manna ta a ƙirjin shi kamar zai mai da ita ciki. Mutsu-mutsu Maryam ta fara yi akan a hakan ya sa ya sassauta mata riƙon da ya mata ya shiga shafa bayanta. Shiru ta yi ta ci gaba da baccinta. Shi kam ya ɗan jima kafin baccin ya ɗauke sa. Washe gari bayan an yi sallah asuba Maryam ta shiga gyaran gida, Mustapha kuma ya koma baccinsa. Bayan na gama gyaran gidan na koma ɗakina ne wanka, na shirya cikin wata doguwar riga a baya dark blue. An mata ado da stones masu sheƙi da walwali a gaban rigar da ƙasan hannunta. Ribbon na sa na ɗaure gashin kaina, wata hula na saka mai kyau black color, gaban hular mai V ne.
Hakan ya sa gaban kitso na ya fito sai ya yi kyau sosai. Kwalli kawai na sa da white lipstick mai ɗan danƙo, sai barima da na sa a kunne na, amma ni kaina na san na yi kyau. Agogo na kalla na ga 10 na safe saura minti 20. Falo na fito da nufin na je ɗakin yaya. Kafin na ƙarasa sai gashi ya fito cikin shirinsa shi ma. Sanye yake cikin wani milk ɗin yadi mai matuƙar kyau da tsada. Kallon sa Maryam take kamar yadda shi ma ya ƙura mata ido yana kallon ta. Ta yi masa kyau sosai. Zai iya cewa ma tunda suke tare bai taɓa ganin ta masa kyau irin na yau ba. Kallon idanunta yanda take kallon sa sai ya ji gabansa ya faɗi saboda abin da ya gani. Sosai ya cika da mamaki mara misaltuwa, zuciyarsa na ɗan bugawa, ya ƙarasa takowa gare ta. Dab da ita ya tsaya har suna jiyo hucin numfashin juna. Ƙasa na yi da idona da sauri, murya ƙasa ƙasa na ce, "Ina kwana?" Bai amsa mun ba sai haɓata da ya kama ya ɗago fuska ta. Lumshe idona na yi da sauri ganin ya saka idonsa cikin nawa. Bugun zuciyata na sauya, numfashi ya furzas a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Please ki buɗe idonki, I want to see something." Buɗe idon na yi a hankali amma ba a kan fuskarsa ba don ba zan iya haɗa ido da shi ba. Kallon idon ta yake sosai da yanda take kallon gefe, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Ya kai mintuna 3 yana kallon idon nata. A hankali ya saki haɓarta yana sauke numfashi, shafa gefen kuncin ta yana murmushi gefen baki ce, "Kin yi kyau." Kallon sa nai da sauri don bai taɓa faɗa mini haka ba tunda muke. Gira ya ɗage mini ya ce, "Sosai fa." Ƙasa nai da kaina a hankali na ce, "Na gode." Cikin tsananin jin daɗi murmushi yayi ya kama hannuna muka ƙarasa muka zauna akan kujera. Kwantar da kaina yayi akan kafaɗarsa ya ce, "Me kike so in siyo miki tsaraba?" Ya ƙarashe zancen yana haɗe hannuna da nashi. Girgiza kai ne alamar a'a, yana kallon fuskata ya ce, "Why?" Na ce, "Ba na son komai, ni dai kawai ka tafi da ni don Allah." Wayarsa da ke gaban rigarsa ce ta fara vibrate. Hakan ya sa bai bani amsa ba. Ya zaro ta ya ɗaga ya kara a kunnensa. 3 seconds ya ce, "Wa alaikum salam." Ya ƙara ɗan jim kaɗan ya ce, "Oh, gani nan." Katse wayar yayi yana duban fuskar Maryam ya ce, "Ki faɗa min me kike so, zan wuce ne yanzu." Da ɗago kaina nai daga jikinsa da mamaki na ce, "Yanzu zaka tafi?" Gyaɗa min kai alamun e. Na ce, Baka ci fa abinci ba." Yana bi na da wani irin kallo ya ce, "Eh, zan ci a can." Zan ƙara magana ya tashi tsaye tare da kamo hannuna, ni ma ya tada ni. Tafiya ya fara yi still hannunsa riƙe da nawa. Hakan ya sa ni ma na fara bin sa kamar raƙumi da akala. A zuciyata ban yarda ko kaɗan tafiyar zai yi ba da gaske, saboda babu wata alama da ta nuna haka. Tunda baccin wayarsa ban ga komai a hannunsa ba. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallo na. Ƙasa na yi da kaina cikin wani irin sanyin jiki. Ɗaya hannuna ya kama ya haɗe a hannunsa, fuskarsa ya shafo fuskata ya sha fuskarsa ya matso da ita dab da tawa ya ce, "Zan wuce, ki mini addu'a." Ɗago da kaina ne na kalli sa, ƙwalla na taruwa a ido na. Cikin sanyin murya na ce, "Wai da gaske kake tafiya za ka yi yanzu?" Ɗaga mata kai yayi cikin matuƙar tausayinta. Ji yake yi kamar ya canza ra'ayinsa ya tafi da ita, amma akwai dalilin da yasa ba zai tafi da itan ba. Hawaye sosai Maryam take yi, rungume ta yayi tsam a jikinsa yana ɗan bubbuga bayan ta. Riƙe shi Maryam ta yi sosai ita ma kamar mai tsoron kar a raba ta da shi. Sosai yake jin ba daɗi a cikin zuciyarsa, ga kukanta da ke taɓa masa zuciya, yana yin kamar tana watsa masa garwashi a cikin zuciyarsa. Sun kai 6 minutes a haka kafin a hankali ya raba ta da jikin shi. Jin ta yi shiru sai ajiyar zuciya da take ta saukewa. Hannunsa ya sa ya share mata hawayen fuskarta, idanunta ya kalla ya ce, "Menene?" Girgiza masa kai ne alamar a'a, sannan na ce, "Allah ya kiyaye hanya, ya kai ku lafiya." "Amin." Ya kai ku lafiya. Amin, ya faɗa cikin wata irin muryar yanayin wani abu na yawo cikin zuciyarsa a kanta. Ƙasa na ƙara yi da kaina, ina jin zuciya ba daɗi kamar na fashe da kuka haka nake ji. Kallonta yake yi tamkar yau ya fara ganinta, kamar ya fasa tafiyar haka yake ji. Shi ma danne duk abin da yake ji a zuciyarsa yayi, ya kalli tsadaddan agogon hannunsa ya ga lokaci sai ya ga lokaci. Sakin hannunta ya ce, "Bye, ki kula da kanki." Dago kaina ne, hawayen da nake ta ƙoƙarin maidawa suka zubo.
Limshe idonsa ya ya buɗe, ƙara janyo ta ya yi jikinsa, ya share mata hawayen fuskarta, yana jifanta da wani kallo amma bai ce komai ba. Cikin sanyin murya na ce, "Yaushe zaka dawo?" "Gobe," ya faɗa cikin wata irin siririyar murya. A jiya zuciya na sauke na ce, "Allah ya kai mu, ka gaishe su sosai." Ya ce, "Za su ji insha Allahu." Ya ƙarasa zancen tare da kissing forehead ɗin ɗina. Murmushi na lumshe ido ina ƙara lafewa a jikin nasa. Ina jin kamar mu dawwama a haka. Shi ma Mustapha a nasa ɓangaren haka haka ne. Ga ƙamshin jikinta da ya yi masa daɗi sosai har ya sanya ya fara jin wani irin baƙon yanayi a jikinsa. Daurewa ya raba ta da jikinsa, gefen fuskarta ya shafa ya fice ba tare da ya yarda ya ƙara kallon inda take ba. Saboda kar ta karya masa zuciya, bin sa nai da kallo har ya fice daga falon gaba ɗaya. Sosai nake jin wata irin kewarsa tun yanzu ta lulluɓe ni. Jan ƙafata na yi na faɗa kan kujera na zauna ina sauke numfashi. Mustapha shi ma a jikinsa duk a sanyaye ya nufi fat ɗin Ammi. A falo ya tarar da Umaima tana mopping, tana ganin shi kamar wadda ta ga dodo. Ta zura da gudu ta yi ɗakinta. Taɓa bakin sa don ba ta ita yake ba, ya shiga ɗakin Amma. Amina dubansa bayan sun gaisa ta ce, "Ban gane tafiya za ka yi ba yanzu, baka ci komai ba?" "Yau ban mu tashi da wuri ba ne, shi ya sanya muka yi late gurin aiki." Mustapha ya ɗan ja numfashi ce, "Karki damu Ami, zan ci abinci idan na je can." Ami ta yi masa wani kallo bata ce komai ba, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Bin ta yi da kallo cikin ƙaunarta. Shi kanshi yana jin yunwar, amma yanda zuciyarsa take cike da ɗokin ganin Daddy da su Haidar yasa baya ta abincin. Bayan wasu mintuna Ammi ta dawo ɗakin, hannunta ɗauke da cup da ta haɗa masa tea mai kauri. Bata ce komai ba ta miƙa masa, ba musu shi ma ya karɓa ya fara sha, a hankali yake kurɓa har ya sha sosai. Ya ajiye sauran. Ammi bata ƙyale shi haka ba, sai da ta bashi dabino mai ɗan yawa ta ce ya ci, bai cinye duka ba a leda ta sa masa sauran ta ce ya ci a hanya. Sallama ya yi mata ya tafi bayan ta kwarara masa ruwan addu'o'i tare da jaddada masa kada ya manta ya taho da Maryam da wayar hannu. Taho wa Maryam da wayar hannu da zai tafi yana kallon fat ɗinsu kamar ya shiga ya ƙara ganin 'yar matar tasa, amma dai ya haƙura bai shiga ba. Ya nufi inda direban Ammi yake jiran su tun ɗazu. Tunda na zauna na jigum ni kaɗai, ƙwaƙƙwaran motsi ban yi ba na kusa awa a haka. Da ƙyar na yunƙura na tashi na shiga ɗakina. Na ɗauko hijabi na na saka na fito zuwa fat ɗin Ammi. Suna falon duka matan gidan har mama Nafisa da ta yi tafiya dangin mijinta sai jiya da daddare da ta dawo. Dan ne damuwa ta ne muka gaisa da kowa faran faran ne wa mama Nafisa sani da zuwa. Umaima sai jifan Maryam take da wani mugun kallo, ita dai Maryam tunda ta gaishe ta ko ta kanta bata ƙara bi ba. Ɗaki Ammi ta kai man abinci ta ce in je in ci. Yanda nake ji na wani iri, abincin ma bana son ci. Haka dai na daure na ciccusa, duk da hakan ma kaɗan na ci na bar shi. Wunin yau ga baki ɗaya a ɗakin Ammi na yi shi, ina ta juyi akan gado ko aiki ban yi ba. Sosai kewar yaya ta cika mini zuciya, gashi ni ba waya ba balle na kira shi ko shi ya kira ni. Bayan sallar la'asar ina zaune akan dadduma a ɗakin Ammi. Idar da sallah ta kenan Ammi ta shigo ɗakin, zama ta yi a gefen gado tana duba na ta ce, "Ɗiyata, ya kan naki?" Da yake ɗazu da ta tambaye ni me ke damuna na ce mata kai na ke ciwo. Na ce da sauƙi, ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, bari na kawo miki abinci ki ci ki sha magani. Gobe da safe idan Allah ya kai mu da kaina zan kai ki asibiti. Wannan ƙananan ciwuwukan su suke zama babba, Allah ya kiyaye dai." Na ce, "Amin Ammi." Ta ɗauki wayarta ta yi dialing number Mustapha amma bai ɗaga ba. Miƙo min wayar ta ce, "Gashi, idan ya kira ki ɗaga, bari na kawo miki abincin." Karɓar wayar ne ita kuma Ammi ta fice. Nambar Salimat na lalubo ne dialing, ƙarawa ne a kunne na jin tana ringing ringing uku ta ɗaga. Da sallama amsa mata ne na ƙara da faɗin, "Amaryan nan baki da kirki ko kaɗan." Dariya ce ta ce, "Rashin kirkin me na yi kuma ƙawata?" Na ce, "Ko nema na baki yi, rabon da mai waya da ke tun sallah." Salima ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, kin san ba wayar ki bace, ba na son na kira ban same ki ba." Na ce idan kika kira ko da yaushe za ki same ni, sai dai da daddare ne ba za ki same ni ba.
Salima ta ce, "To dama ina ni ina kiran ki da daddare, ai na san lokacin kina." Katse ta na yi da faɗin, "Na ji, karki mini iskanci da kika saba. Ina ummata?" Umma tana nan ƙalau wallahi, ya Jos ɗin? Na ce mata, na ce, "Masha Allahu, ki gaida mini da Umma sosai don Allah. Jos lafiya ƙalau." Salima ta ce za ta ji insha Allahu. Na ce, "Saura kwana nawa ne bikin?" Ta ce saura sati 4. Duk da satin bikin. Na ce, "Allah ya kai mu. Baki turo mini ankon ba, to kar lokaci ya ƙure na rasa ɗinki." Salima ta ce, "Ke Umma ta sai miki ankon duka, dama guda biyu ne, har ta ba da a miki ɗinki." Cikin jin daɗi na ce, "Allah sarki ummata, ita da take da hidima amma a shine har da sai mini anko. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ki bata wayar da mata godiya." Salima ta ce, "Amin, amma ta fita yanzu ta je kasuwa. Anjima idan ta dawo zan kira ki na haɗa ku." Na ce, "To Allah ya kai mu. Ina gwaggota?" Ta ce gwaggo tana nan ƙalau, ɗazu ma ta shigo da rana. Na ce ina son kiranta a waya, ko har yanzu ba ta da waya ne? Salima ta ce akwai waya a hannunta, bari yanzu zan fita sai na karɓa miki nambar ta na turo miki. Na ce, "To na gode." Muka yi sallama na kashe wayar. Ami ta shigo ta kawo mini abinci da ruwa da maganin ciwon kai. Ta tambaye ni har yanzu bai kira ba? Na ce mata eh. Ina cikin cin abinci wayar Ammi ta fara ringing. Ni kaɗai ce a ɗakin, Ammi ta fita ta ƙara fita. Ɗauka ne na duba, gabana na faɗuwa na ɗauka. Yaya ne, sai na ga baƙuwar namba. Kamar kar na ɗaga, sai kuma dai na ɗaga, tana dab da tsinkewa. Muryar wanda na ji ta yi sallama ya sa ni saurin cewa, "Gwaggo." Cikin ɗoki gwaggon ma a ɗaya ɓangaren cikin fara'a ta ce, "Na'am Maryama." Na ce, "Gwaggo, na yi kewarki da yawa." Ta ce, "Ni ma haka Maryam. Ai ban san ana samun ki a waya ba, da tuni na karɓi nambar na kira ki." Na ce, "Ni ma gwaggo ban san kin yi waya ba ai. Ya jikin naki?" Gwaggo ta ce jiki da sauƙi, amma har yanzu da sanda nake dogarawa nake tafiya. Cikin tausayawa na ce, "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Yaushe za ki zo gwaggo?" Gwaggo ta ce ina son zuwa na ganki Maryamu, ko dan na nemi yafiyarki akan irin cutarwar da ne miki, amma ƙafata ba za ta juri zaman mota ba. Na ce, "Gwaggo, dan Allah ki bar wannan zancen, ni babu abin da kika yi mini, idan ma da akwai na yafe miki tuntuni gwaggo." Cikin kuka ta ce, "Kayya Maryam, da akwai abin da ne miki mana, gashi nan yanzu kin ba aje ko ina, tun ba aje ko ina ba na fara ganin sakayya, na san ma kaɗan na gani. Don Allah gwaggo ki daina faɗin haka, kar ki sa ni kuka, ni ma ni baki min komai ba." Gwaggo ta ce, "Shikenan ya albarka, na daina. Allah ya miki albarka, ya baki ‘ya'ya na gari kamar ke masu hankali da biyayya. Allah ya ji kan mahaifiyarki Maryama da yaya Fatima inna. Ya kuma bayyana miki mahaifinki idan yana raye da danginsa." Na ce, "Amin gwaggo. Ina su baba Iliya da sauran mutanen ƙauyen?" Gwaggo ta ce suna nan ƙalau, suna yawan zuwa suna duba ni ma, ba su bi ta halina ba. Na ce, "To duk a gaida su." Ta ce za su ji. Ya mai gidan naki? Na ce yana nan ƙalau, yau ya ma taho Kanan. Gwaggo ta ce Allah ya kawo shi lafiya, da fatan dai komai lafiya. Na ce lafiya ƙalau gwaggo. Mun ɗan jima muna hira da gwaggon sannan muka yi sallama. Wayar da muka yi da gwaggo ta rage mini damuwar kewar yayin da nake ciki. Cikin cin abinci na na ci gaba da yi. A garin Kano kuwa, tunda suka shigo Kano yake bin garin da kallo yana jin farin ciki na ratsa zuciyarsa. Ji yake kamar yayi wasu shekaru rabon shi da Kano. Wata sansanyar ajiyar zuciya ya sauke lokacin da suka shigo katon layinsu ya hango gidansu, sai dai kuma lokaci ɗaya ya tuno wani abu da ya disashe masa farin cikin da yake ciki. Ba komai ya tuna ba face Momi. Lumshe idon sai ya jinginar da kansa a jikin kujera yana ɗan jan numfashi. A katon gate ɗin gidan na tsakiyar na gidan tsakiya direban ya tsaya ya fara danna horn. Ba jimawa wasu daga cikin masu gadin gidan suka taso suka wangale musu gate ɗin. Dama already sun san da batun zuwansa. Buɗe idonsa ya yi a hankali jin sun shigo gidan. Glass ɗin ɓarin da yake ya zuge ƙasa a hankali. Ma'aikatan gidan ya shiga ɗagawa hannu kamar yadda su ma suke masa, kasancewar direban slowly yake tafiya da motar. Har sannu da zuwa da suke masa yana ji. Parking space suka nufa yana ci gaba da bin gidan da kallo. Babu abin da ya sauya a gidan tun bayan tafiyarsa har zuwa yau.
Zanurain, Haidar da Faruk da tun ɗazu suke dakon zuwansa a harabar gidan suka nufo gurin motar tasu da sauri, zuciyoyinsu cike da ɗoki da son ganin ɗan uwan nasu. A hankali ya buɗe marfin mota ya zuro kafarsa guda ɗaya, sai da ya ɗan yi wasu sakanni sannan ya zuro ɗayar ita ma kafin ya fito dukkansa daga cikin motar. Daidai nan su Haidar suka ƙaraso gurin. Haidar ne sauri ya riga su ƙarasawa gare sa, yana dariyar farin ciki ya rungume shi yana faɗin, "Welcome, big brother." Rungume shi shi ma Mustapha ya yi cikin tsananin farin ciki ya ce, "Thank you, dear." Su ma su Faruk rungume shi suka yi gabaki ɗayansu suna welcoming ɗin shi. Abin gwanin ban burgewa duka ya haɗa su, shi ma ya rungume su cikin jin daɗi da farin cikin ciki mara misaltuwa. Da ƙyar suka sake shi, kowa yana faɗa masa yadda ya yi missing ɗinsa. Shi dai murmushi kawai yake saki yana bin su da kallo, Haidar riƙe da hannun damansa, Zainurai kuma na hagu, Faruk kuma yana gabansu suka nufi cikin gidan. Bayan sun haɗa direban da wani ma'aikacin gidan domin ya kai shi masauki. Part ɗin Daddy ya ga sun nufa da shi. A main falo suka tarar da Daddy zaune shi da wasu 'yan uwansa har da wata mace cousin ɗin su Daddy ce. Torar da su Daddy suka dawo ta zo gidan, a gidan da aka riƙe anti take, sunanta Hajiya Zuwaira, yara kuma na kiranta da Mami. Daddy na hango Mustapha ya miƙe ya taryo shi cikin farin cikin ganin sa, fuskar sa ɗauke da murmushi shi ma. Mustapha sakin su Haidar ya yi hugging Daddy cikin tsananin kewarsa. Daddy ya ce, "Welcome, son. Da fatan kun ƙaraso lafiya." Mustapha na sakin Daddy ya ce, "Thank you, Dad. Mun ƙaraso lafiya ƙalau." Daddy ya shafa kansa cikin tsananin farin cikin ganinsa. Ya yi matuƙar kewar ɗan nasa ba kaɗan ba. Daddy riƙe da hannunsa suka ƙarasa cikin falon, gaishe da mutanen falon Mustapha ya cikin girmamawa. Suka amsa masa su ma cikin fara'a. Daddy sai nan nan yake da Mustapha, ya rasa inda zai saka shi don farin cikin ganin shi. Bayan sun gama gaisa, Daddy ya tambaye shi ya su Maryam da Ammi, ya ce masa duk suna nan kalau. Daddy da kanshi ya masa jagora zuwa bedroom ɗinsa kamar wani bako. Mustapha murmushi kawai yake cikin jin daɗin yadda Daddy yake masa. A toilet ɗin Daddy ya yi wanka kafin ya fito, Faruk ya kawo masa wasu sabbin ƙananan kaya. Bayan ya gama shiryawa ya yi sallar la'asar da bai samu ba ya yi ta akan lokaci, bai samu ya yi ta akan lokaci ba. Ya fito falo inda ya tarar an shirya masa liyafa ta abubuwan ciye-ciye da na sha. Mami da kanta ta kama hannunsa ta kai shi har dining. Zama ya yi ya dube ta ya ce, "Na gode, Mami." Mami na serving ɗin shi cikin tausayin shi akan abin da Momi ta aikata masa ta ce, "Ba komi ɗana, ashe haka al'amura suka faru?" Gyaɗa mata kai kawai yayi alamar e, dan shi baya sa ana tuno masa da abin da ya faru a baya. Mami ta ce, "Allah ya kiyaye gaba, ya rabu da mutane masu irin halin Atika. Allah ya raba mu da sharrin maƙiya." Cikin sanyin murya ya ce, "Amin." To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.